Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 26. Kallon sa ta ce, "Me ya faru?" Ta tambaye cikin kulawa. Yace, "So nake na rungume ki kuma mutane duk suna wucewa. Salon ne a ce ban da kunya." Baki ta buɗe ta ce, "Yaya, a wannan yanayin abin da ya dame ka kenan?" Cikin sakalci ya daga kai alama eh. Yace, da alama gudu zan sa zuwa otal ɗin da na kwana. Bata san sanda ta yi wata ƴar ƙaramar dariya ba ta ce, "Ni na ma ɗauka abu ne mai muhimmanci." Hannu sai riƙo hannunta ya ce, "Wannan ba mai muhimmanci ba ne?" Ɗan hararar ta ce, "Ni mu tafi, abin da nake son ji daga gare ka daban." Ki ya murɗa ya tada mota ya ce, "Ba dan mu tara na kai shi ba ne, da shi zai tuka ni, dan na fi son zauna ina ta kallon ki." Hannu ta sa ta ɗan rufe fuskar ta, ita kam Sadiq kunya yake bata. Gani yadda take kunya ya sa ya ƙyale ta ya ja motarsa. A bakin hotel ɗin ya yi fakin sannan suka fito. Hannun da ya kamo da sauri ta ƙwace ta ce, "Yaya, ba ga hotel ba ne?" Salon amana kallon sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Yanzu hannun ma matsala ne?" Ta ce, "Yaya, mu fa Hausawa ne." A jiya zuciya ya ce, "Na haƙura." Ciki suka shiga, yana buɗe ƙofar ta fara shiga, shi ma ya shiga. Yana rufe ƙofar lokacin tana ƙoƙarin cire takalminta, ta ji ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tsam. Wata ajiyar zuciya ya saki mai ƙarfi, wanda hakan ya sa ta yin sassanyen murmushi mai cike da kunya. Ya ce, "Finally." Dan sa hannu dai tana neman ture shi ya ƙara ƙanƙame ta. Sun ɗan fi mintuna 2 a haka, a hankali ta ji ya ce, "Yanzu na tabbatar da amarya ta wace." Dan ɗagowa kaɗan tai tana kallon shi. Ta ce, "Ni yayi abin da ya dame ni daban wallahi. Me ya same ka da?" Sungumar da ta ji yayi ne ya sa ta yin shiru. Kunya ta sa ta yi ƙasa da idanta. A bakin gado ya tsaya sannan ya soke ta a hankali. Dan kafafunta ta dan jawo tana neman zama akan gada. Sun kuyo yayi kamar zai sumbace ta, wanda hakan ya sa ta rantsa idanta da ƙarfi. Saman idanunta ya sumbata, wani abu ne ta ji ya tsirga mata tun daga kafafunta. A hankali ya sumbaci ɗayan idan, kafafunta ta sake haɗewa. Sun kuyo ya sumbaci saman labbanta. Wani abu ne take ji kamar yana mata yawo. Kusa da kunnenta ya sako fuskar sa ya ce, "Amarya, yunwa nake ji." A hankali ta buɗe idanunta, samun kanta da yin wata magana a hankali mai ɗauke da salo ta ce, "Me kake son ci?" Kwantawa ya a kusa da ita ya dan jawo ta jikinsa ya ce, "Ke kin ci abinci?" Ta ce, "Ina zan ci, hankali na yana kan abin da ke faruwa da kai a waje." Murmushi ya ce, "Zan faɗa miki anjima." Kai ta daga a hankali. Dan miƙewa ya ce, "Bari na sauka na siyo a restaurant ɗinsu." Kai kawai ta daga ya fita. Yana fita ta miƙe tare da sa hannu ta rufe fuskarta da hannayenta. Ita kam ji take kamar ba ita ba. A hankali ta soke hannayenta tana kallon ɗakin. Ɗaki ne babba wanda gefensa akwai kujera ɗaya doguwa, akwai TV, fridge da kuma gun kayan tea. Kayansa ta kalla da ke cikin akwati ta yi murmushi. Toilet leƙa wanda yake kalkal, gun brush dai kawai tana dariya. Ganin brush biyu, ɗaya na mace ɗaya namiji, da alama da sanin shi ya siyo. Kuma wata ta zauna akan gado ta kira wayar Umma. Sun gaisa ta tambayi Uwani wacce Umma ta kai mata a lokacin tana ɗaki. Amira ta ce, "Uwani, kunya duk ta dame ni wallahi. Anya ma zan iya taɓuka wani abin?" Uwani ta sa dariya ta ce, "Ni yanzu kya tambaye ni? Ni da ban yi aure ba." Amira ta tsaki ta ce, "Ni auren ne, wancan aure ne?" Uwani ta ce, "Amma akalla kin sanya abin yake aiko?" Tsaki Amira ta danyi ta ce, "Allah ke ba ma amfani kiranki." Kashe wayar ta danyi shiru tana tunani, me za ta yi, me ake yi? Dan hannu ta sa ta bubbuge kanta ta ce, "Duk laifina ne, wani mai ɗaukar fansa sanda ina Abuja. Da ki mai da hankali a gun mutanen da muke karatu da su, da na shige masa aida ba haka ba." Jin arki ne yasa ta danyi saurin gyara zama da danyin ƙasa da kai. Sadiq ya shigo ya ajiye abincin sannan ya matso inda take. Zama ya yi sa hannu a ƙugunta wanda hakan ya sa ta ɗan sauke ƙaramar ajiyar zuciya. Ya ɗan kwantar da kansa akan kafaɗar ta ya ce, "Mira, abin abinci please." Kallonsa ta juyoyi wanda hakan ya sa kuncin fuskar ta gugu akan tashi. Sumbata ta yi ɗan shagube ya ce, "First list na aure na da ke, ki bani abinci da kanki." Murmushi ta ce, "List kai?" Kai daga alamar E ya ce, "Ki shirya don aiki ne a gaban ki babba. Lokacin abinci to kafin yunwa ta kama ka." Miƙewa ya zauna a ƙasa tare da lanƙwashe ƙafafunsa. Plate ɗin da ke saman fridge ta ɗauko ta ajiye a gaban shi. Kallon ta kawai yake yi, hakan ya sa ta ce, "Ni da nake amarya ba ma ni ya kamata na zauna ba." Dan gidansa ya daga alamar really? Ita ma ta ɗan karkatar da kai. Sun saba yin hakan tun tana Arlit. Yanzu kamar hannu ya sa ya riƙo ta, tana ƙoƙarin magana ya jawo ta ta faɗa saman cinyarsa. Ya ce, "Shi kenan, tunda so yake ki zama baby, ni ai hakan nake so." Cikin kunya ta ce, "Ni wasa nake kawai, so nake na ji me zaka ce fa." Yana dariya ya ce, "Daga baya kenan, ai ni dama abin da nake jira kenan." Kunya duk ta rufe ta, sai dai bata sanya akai take ci gaba da biye mai ba. Abinci ya jawo ya ɗebo a cokali ya buɗe bakin sa yana mata alama wai ta buɗe baki. Dariya ta sa ta ce, "Ni ka raba ni dan Allah zan ci da kaina. In dai kai kana so ka kawo naka na baka." Abba kam sam tun bayan tafiyar sa ke kasan motsawa, wai sai ɗauka ya kira Hajiya Inna, wacce rabon da ya kira ta tun sanda yake son a bashi wata kwangila, wanda ya sa ta shiga ta fita gun manya, sai da aka bashi, wanda aka yi shi shekara 1.5 da suka wuce. Hajiya tana zaune hannun ta riƙe da kofi, ta haɗiye magani kenan ta sha ruwa. Kallon wayar ta yi ji kanta ya sara ganin sunan mai kira.
Ajiyar zuciya ta yi hawaye ta katse, kafin ta gama tunani wani kiran ya sake shigowa. Kyar ta ɗan miƙe ta kara waya a kunnenta. Yana ji ta ɗauka ya ce, "Hajiya." Ta ce, "Ya aka yi kuma?" Abba ya ajiye zuciya ya ce, "Sanda kika ce min Zuwaira ta rasu, dama tana da rai?" Hajiya ta yi shiru kafin ta ce, "Sai yanzu ka damu da ƙanwar taka? Ni dan Allah ban santa da magana, iyakacin ƙoƙari na maka, na gaji ni ma." Abba cikin ɓacin rai ya ce, "Duk baki kika ji abin da ke faruwa ba, kin san halin da kika jefa ni yanzu?" Wani murmushin ƙarfin hali ta ce, "Lalle duniya bana ji akwai mutum irin ka. Ni na saka ka? Da na saka ka dole na yi maka? Ko kuwa ni na ce ka je ka banzantar da rayuwar ƙanwar taka? Da ka nuna matsayi da darajar ta, kana tunanin ni ma na isa na zo maka da wannan maganar?" Tari ta dan fara yi ta ce, "Inda ka samu duniya ka taɓa tunanin halin da ƙanwar kake ciki? Sannan ko kunya kake kira na kana bani umarni saboda sai da darajar ta kai a kasuwa. Yau kuma baka ji kunya tambaya ta ƙanwarka ba?" Abba a fusace ce, "Kina tunanin in ɗan keji zai yafe miki ne?" Ta ce, "Ni ma yanzu haka ban yafe wa kaina balle shi, in ji matar rashin lafiyar da ke gabana." Abba ya buɗe baki zai yi magana ya ji waya a kashe. Fusace ɗaga hannu kamar zai cillar da wayar, sai kuma ya fasa. Kallon gidan yayi ce, "Wato yanzu ni ne tsinanne kenan?" Mota sai shiga cikin ɓacin rai ya wuce gida. Matar da ta kashe wayar ta ce ta sake shan ruwa ta ajiye kofin tare da jingina a jikin gado. Da na sani yake yawo a ranta, wannan abu yana damunta. Me za ta ce wa ɗanta? Wanda duk duniya yake ganin kamar tafi kowace mace girma, daraja da mutunci. Sai dai bai san mahaifiyarsa mai ce wacce a kansa ba abin da ba za ta iya aikatawa ba. Carbin da ke gefen gado ta jawo kawai ta fara ja tana istighfari. A hankali ta matso kusa da shi, hannu ta sa akan kafaɗarsa ta rungume shi, idanunta na zubar da hawaye. Tun da ya fara labarin nan take hawaye sun kasa daina gudu daga idanunta. Dagowa da idanunsa da suka ja sosai wanda kwalla sun taru a cikinta. Kasancewa ya kashe hasken fitilar ɗakin, saboda ya ce bai son yin magana cikin haske, don hasken ban ɗaki ne yake hasko ɗakin. Hannunsa ɗaya ya saka akan kuncinta, ɗayan kuma ya saka akan ƙugun da ya ce, "Mira, kin manta ke amarya ce? Ta yaya amarya za ta dinga kuka bayan na rabuwa da gida?" Hawaye ne suka sake zubowa, ta kwantar da fuskarta akan tafin hannunsa ta ce, "Yaya, mutanen nan me yasa suke haka? Me riba su akan abin da suka yi?" Ruwan hawayenta ne ke diga akan tafin hannunsa ya ce, "Duk abin da suka yi kansu. Da har tunanin ɗaukar ki ne mu je gidan Abba ne na dawo gidan ya fitar da Najib na ga yaya Ummi za ta yi. Sai dai ganin ki a kusa da ni ya sa Najib bana sha'awar haka. Waye san me za su yi miki? Mutumin da bai so ƙanwarsa ta jini ba, bai so ƙanwar da ta yi wahala da shi ba har ya kai matsayin da yake takama da shi yanzu. Ina tunani yana da imanin san 'ya'ya da matansa?" Hawaye kawai take ta ce, "Ita kakar taka me ke damunta ita ma?" Ɗauko da fuskar ta yi ɗan ɗora goshinsa a saman nata ya ce, "Duk damuwarsu ce, inda ba sa buƙata ta ni ma ba na buƙatar su." A hankali ta ce, "Amma yaya mahaifinka?" Bakin sa ya sa a cikin nata wanda ya hana ta ƙarasa abin da za ta ce. Inda yake wasa da bakin da ya sa take ji gaba ɗaya jikinta na amsawa. Hannu ya sa ya ɗago ta sosai ya ɗora ta akan cinyarsa, har yanzu bakinsa na cikin nata. Gani yadda yake mata ita ma bata san sanda ta fara mai damai ba. Ɗakin yayi duhu, ta kwantar da kanta a saman ƙirjinsa gaba ɗaya duk kunya ta kama ta. Lalle da bata san me ake nufi da aure ba, ko da yake ina ma ake lallaɓa ta. Najib da ƙarfi yake mata, yana gama abin da zai yi yake tashi ya babban. Ɗan hawaye ne suka gangaro wanda bata san da menene ba ita kanta. Jin ruwa a saman ƙirjinsa ya sa ya ɗan sa hannu a saman kanta ya ce, "Daga yin sallah an ja ra'ayina da hira. Daga nan aka sake jan ra'ayina aka sa na manta abin da nake yi." Dan hannu ta sa kaɗan ta mintsine shi ta ƙara sa kanta jikinsa sosai. Murmushi ya ce, "Amarya kin amince?" A hankali ta ce, "Da me?" Ya ce, "Da abin da na faɗa mana." Kunya ta ƙara kama ta, tana son miƙewa amma ba komai a jikinta. Ƙafa ya ɗan sa ya ture kayan su gefe yanda ba za ta iya komawa ba. Ƙafa ya ɗan sa ya ture kayan su gefe yanda ba za ta iya komawa ba. Sai ta miƙe. A jiya zuciya ya ce, "An samu saurayi an hana shi mai da numfashi." Baki ta buɗe, ta ɗago da sauri ta ce, "Mene?" Ya ce, "Gashi nan an danne ni an hana ni miƙewa." Ido ta ɗan buɗe alamar mamaki ta ce, "Lalle ma ya sare, ka manta kai ka jawo ni?" Ya buɗe ido da baki shi ma ya ce, "Ni yaushe?" Ƙasan leɓen da ta ce zaganin ta gane zolayar da yake yi. Ta ce, "Allah zan rama." Dariya ya yi matso sai tunkunan ta ya kwaikwaye yanda ta ce, "Allah zan rama." Sannan ya ɗora da cewa, "Kullum dai an kasa rama wannan." Haka ya ta zolayar ta har suka yi wanka suka yi bacci. Tun tana kunya zolayar da yake mata har ta fara bashi amsa, shi kuma dama abin da yake so kenan. San baya son ta dinga jin kunyarsa. Katuwar mota da ta yi bakin a cikin harabar tafkeken gidan na kalla. Da sauri wani security ya zo ya buɗe bayan mota tare da ɗanyen salute. Mutumin da yake ciki ne ya kalle shi, sanye yake da farar shadda mai shara-shara ya sha hularsa. Fari ne sai dai ba wani irin can ɗin nan ba. Yana da kyau da kuma zati. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya kalli security ɗin. Sannan ya fito tare da cewa, "Ba wani abu da ya faru da bana nan?" Ya mazo ɗan bayansa ya ce, "Ba abin da ya faru yallaɓai sai." Ƙarar da suka ɗan ji ne ya sa shi yin shiru. Yarinya ce budurwa wacce bata fi shekara 19 ba ta fito daga cikin gidan, sanye da ƙananan kaya riga da wando baki. Ta ƙaraso tana cewa, "Daddy na." Kai ɗan girgiza ya kalle ta ya ce, "Na garin da autan nan tawa za ta girma." Cikin shagwaba ta ɗan tsaya tana turo baki ta ce, "Daddy, ni dai na kula ka ƙosa na girma kawai don ka samu ka aurar da ni." Ɗan dariya ya yi tare da takawa hanyar gidan ya ce, "Ko yanzu na aurar da ke zama zaki yi tsaf." Hannu ta sa ta lanƙayo cikin nasa tana dariya. Ya ce, "Ke kaɗai ce a gidan?"
Ta ɗan yi ajiyar zuciya ta ce, "Big bro yana ciki. Daddy ka san hali." Dan murmushi yayi, ta ce shi kuma bro sun fita da wani abokinsa. Kai dan jinjina ya ce, "Inna fa?" Ta ce tana ɓangaren ta, ɗazu na leƙa na ga tana bacci. Kai ya sake jinjinawa. Ta ce momi kuma ana ta girki, ana shirin tarbarka. Dan rankwashi ya mata akai ya ce, "Wato ke ba za ki taya ta ba ko?" Haka suka shiga cikin falon cikin farin ciki. Daga cikin matar ta fito tare da ɗan gyara zaman ɗan kwalinta. Yana tafi tana cewa, "Barka da isowa yallaɓai." Murmushi ya ce, "Auta ta ce kina ta girki kina shirin tarbata." Ta ɗan harari da ta ce, "Aikin da kenan sai zaƙin baki, ba ta son ta ya aiki." Kallon falon ya ce, "Bar na gaida inna." Kai ta daga shi kuma ya wuce. Inna tana zaune ta sa carbi a gaba tana ja. Wannan samji take kamar jaririn da suka yi wa illa yana mata kuka a kunne. Shi yasa ko fita falo ba sosai take ba. Kullum tana zaune a ɗaki tana jan carbi. Sallama yayi shigo bayan ta amsa. Idan da ɗaya ciwo yake ba sosai take iya buɗe shi ba sai ta sa glass. Hannu ta sa tana neman glass ɗin nata. Da sauri ya ƙaraso ya miƙo mata shi a saman teburin da ke ɗakin. Murmushi ta tare sukawa ta ce, "Sani an dawo?" Zama ya lankwashe ƙafa sai ce, "Wallahi. Da aiki na so dawowa sai kuma na tsaya yin wani meeting." Tana kallon sa ta ce, "Ai ba laifi." Gaishe ta yi ta amsa cikin ɗan fara'a ta ce, "Ya su Sambo?" Ya ce suna nan lafiya. Wannan zuwan ba mu haɗu ba saboda ya yi tafiya. Kai ta ɗan jinjina tare da yin shiru kaɗan. Ya ce ina tunanin zuwa ta kai kafin na koma. Abokina da muka yi karatu tare ne ya rasu. Shiru ta ɗanyi kamar mai son magana sai kuma ta fasa. Ita kam san ba ta son zuwan nan da yake yi ta kai. Kallanta idan ya fahimce ta. Ya ce in na karki damu, abin da ya wuce ya daɗe da wucewa. Sannan yaran nan su ma ya kamata su koma tun shekaru 5 da suka wuce rabansu da su je. Ta ce ni fa sani ba wai hana su zuwa nake ba. Tsoron abin da za su ji nake yi, ko ka manta tsohon nan. Daga zuwansu sun ce mai 'ya'yan Zuwaira ne su, ya ce musu wai dama Zuwaira ba yawo ta tafi ba. Kake tunanin in ya ƙara faɗa musu wani abin? Dan zaman sai ya gyara ya ce, na kuma mutane za su ce su faɗa mana, damu su ce fa ba ta mu ba. Tunda mu mun san ba mu aikata haramun ba, me na ɓoyewa? Ta san tunda ya fara dage nan to ba zai canza nasa fahimtar ba. Ta dan murmusa ta ce, shikenan. Amma dan Allah in ka je ka kula da inda za su je. Kai daga cikin gamsuwa ya ce, da azahar za mu je, in ya so zuwa la'asar sai mu juyo. Addu'a ta mai ya fito daga ɗakin. Yana fita ta ɗan danne hannunta ɗaya da ke karkarwa. Tunda ɗan banzancin ya kira ta jiya hankalinta sam ya kasa kwanciya. Ji take kamar wani abin yake shirin bujiro mata da shi. Amma me yana shi na tambayar Zuwaira bayan ba tambayar ta yake ba? Wannan tambayar ita ce take ta yi mata yawo a kai. Sun ci abincin safe tare, duk sarki ya hana ta sukuni. Ko abincin take ci zolayar ta yake. Yanzu ma ta gama shan tea kenan, tana ƙoƙarin miƙewa kawai ta ji kansa akan cinyarta. Ajiya zuciya ta ce, "Ni kam ya Sadiq da alama da jariri kake son zama ko?" Kai daga yana dan dariya ya ce, "Ai na faɗa miki aiki ne babba a gabanki. Duk abin da ban samu na yi ba tun ina yaro sai na fanshe shi a gunki." Dan murmushi ta ce, "To shikenan. Amma ba ni kaɗai kamata a fanshe a kaina ba." Kallon ɗan mamaki ya mata ya ɗan kamo hannunta ya ɗora a saman ƙirjinsa ya ce, "Ki dawa?" Shiru ta ɗan yi tare da kallon yadda yake kallonta. A hankali ta ce, "Ya kamata ka samu mahaifinka." Yanayin fuskarsa ne ya canza, ya ɗan saki hannunta da ya riƙe. Da sauri ta kamo nashi hannun da yake ƙoƙarin saukewa ta ce, "Ya Sadiq." Ta ɗan ƙara riƙe hannun nasa ta ce, "Shi dai bai san komai ba, baka tunanin yana cikin mutanen da aka shiga haƙƙinsu, ta ya za a ce bai san da zaman ɗansa ba?" A jiya zuciya kaɗan yayi ya ce, "Mira, me yake so na ce mai? In ce mai mahaifiyarsa da yayan matarsa ne suka ɗauke ni? In a dalili na ya ƙullaci mahaifiyarsa fa?" To sai Sadiq ne ya kama ta, ita kam tana mamakin yadda san baya tunanin farin cikinsa, sai dai a koda yaushe ya dinga hango na wasu. Dan kanta ta sa a saman goshinsa ta ce, "Na san me kake tunani yaya, sai dai har gwara ita mahaifiyarsa ta fahimci laifinta ta nemi yafiyarka da a ce ta tafi da haƙƙinka." Dan ɗan yana kallon ta, a kuma hankali wani kasalallen murmushi ya bayyana a fuskarsa ya ce, "Shikenan, tunda hakan kike so. Sai dai in har bai maraba da gani na ba duk halin da na shiga ki shirya ɗauka." Kai ta ɗaga ta ce, "Na tabbata zai fi kowa farin cikin ganin ka. Ko ka manta san da yake ma ummanka ne da har zai bi ta ƙauye ya aure ta diddikin amincewar ƴan uwanta." Dan zama ya ce, "Hajiya tsari masta." Ta ɗan karkatar da kai tana murmushi. Miƙewa ya ce, "Amarya na tuno kafin na ganshi ina da abin da ya kamata na fara yi." Ta ce, "Menene?" Alama ya mata da ta zo ya nuna mata. Miƙewa ta cikin mamaki tana ƙara ya sungume ta ya gada da ita. Dan harara ta mai ta wasa ta ce, "Da ka ce ni ce nake ja ra'ayinka." Kai ya daga fuska a shagwaɓe ya ce, "Yanzu ma duba ki gani, wa ya ce ki saka wannan rigar?" Ido ta dan buɗe tana kallon rigar baccin da ke jikinta, wacce riga da wando ne kuma rigar mai dogon hannu. Kallon sa ta buɗe baki za ta yi magana ta ji bakinsa cikin nata. Dan miƙa ya bayan ya saka ƙaramar riga a jikinsa, balle motar rigarsa yake yi. Bayan ya gama ya ɗauko agogo ya saka, yana kallon ta tana tsaye tana goge ruwan da ke saman kanta. Ƙarasuwa ya amshi ƙaramin tawul ɗin ya fara taimaka mata. A hankali ya ce, "Baby zan ɗan fita amma ba daɗewa zan yi ba." Kai ta ɗan ɗaga alamar to sannan ta ce, "Ina za ka?" Yana ci gaba da goge mata kai ya ce, "Guri biyu. Na farko zan kai CV ɗina gun wani mutumi da na mai magana ya ce na kawo ya gani. Sai kuma na biyu zan je gun wata mata." Hannunsa ta ɗan ture kaɗan ta ce, "Wace matar?" Ya ɗan guntse dariyar da ke bakin sa ya ce, "Mata dai mace." Ta ce, "Daɗin tana sun zo laika balle na zarma."
Yana dariya ya ce, "Shikenan, in baki yadda ba zan turo miki da hoton ta in muka haɗu." Wata muguwar harara ta buga mai, da sauri ya ɗauki ki waje yana dariya. Amira ta daɗe a tsaye a gun, ji take kamar da gaske yake yi. Tambayar kanta take, haka maza suke dama ko me? Sadiq na shiga mota ya girgiza kai tare da yin murmushi. Wayar sai daga tare da haɗe fuska sosai ya danna lambar da ke kan allon wayar. Ummi wacce tun jiya ranta yake matuƙar ɓace don ko baccin kirki ba ta yi ba. Gashi abin da ya ƙara ɓata mata rai da sanin ta dawo jiya ko bi da kanta bai yi ba. Wannan abu ya yi matuƙar ƙona mata rai. Da kyar ta miƙe ta yi wanka ta sa kaya, ko kwalliya yau ba ta yi ba. Duk da ko Ummi ko rashin lafiya take ba ta rabuwa da yin kwalliya. Wayar da ke gaban madubi ta daga cikin ɓacin rai, ganin sunan Sadiq ne yake yawo a jikin allon wayar. Cikin matuƙar ɓacin rai ta ce, "Waye?" Sadiq ya wani bazawarin murmushi ya ce, "Wanda zaki roƙa ya taimaka miki." A fusace ta miƙe tsaye ta ce, "Roƙo?" Cikin dakewa ya ce, "Najib ya kwana a gida?" Ta ce, "Me ya damu ka da ya kwana a gida ko bai kwana ba?" Ya ɗan shiru kafin ya ce, "Kina mahaifiyarsa baki san ya kwana a gida ko bai kwana ba?" Cikin faɗa ta ce, "Jariri ne shi? Ko kuwa an ce maka bai san me yake ba ne? Wai ma ni me yana ka ne?" Sadiq kamar tana ganin sai ya ɗaga kai tare da sa waya a speaker, sannan ya tada mota ya fara tafiya ya ce, "Ba komai nawa a ciki. Sai dai kira ne na sanar miki ɗanki ya kwana a cell." Cikin rashin fahimtar kalamansa ta ce, "Cell? Kulle shi kai?" Ta ɗan ɗaga murya daga baya alamar razana. Sadiq ya ce, "Ni kuma? In kulle shi a dalilin me? Ni kin taɓa ganin na damu da abin da ɗanki yake takama da shi? A koda yaushe sai dai shi ya kishi da abin da nake da shi ba dai ni ba." Cikin ƙaraji da ɗaga murya ta ce, "To uban me yake a cell?" Ɗan kafaɗa ya ɗaga ya ce, "Ni zaki tambaya ko ɗanki? A da alama ba shi da wanda zai taimake shi sai ni, shi yasa jiya da daddare yasa aka kira ni." Ummi gaba ɗaya hankalinta ya tashi, sassauta murya ta ce, "Sadiq, me ya same shi?" "An ƙara kama shi suna safarar koken. Shekarun baya na yi belinsa na kuma ja mai kunne, sai dai da alama bai daina ba." Ummi duk ta rikice, muryarta tana rawa ta ce, "Koken?" Sadiq bai amsa mata ba, hankali a tashi ta ce, "Yaushe ya fara?" Yanzu ma bai amsa mata ba, a rikice ta ce, "Sadiq, ka taimaka wa rayuwa ta kai belinsa. In baban sai ji ban san me zai faru ba. Sadiq, ka taimaka dan Allah." Bai san sanda ya sa dariya bai ce, "Ni? Hajiya, baki ji kunyar tambayan nan ba?" Ummi ta haɗiye wani abu, sai dai bata san yadda za ta yi ba a wannan lokacin. In har ta je belin sa kila wani ya gane ta, daga nan a gane dan Senate ne shi. Kuma Abba ya ji to lalle daga ita har Najib sun mutu. Koken kenan yana sha? Dorewa dai ta ce, "Sadiq, a matsayin mahaifiya nake a gare ka, sannan ko me zai faru hakan ba zai taɓa canzawa ba." Kai jinjina ya ce, "Ki riƙe maganar ɗa da mahaifiya iya bakinki, dan ba dalili na kiran ki ba kenan. In har kina so ne belin ɗanki, to ki faɗa min abu ɗaya." Da sauri ta ce, "Menene?" Duk Ummi ta rikice, ji take kamar kwanan Najib na neman karewa a gidan nan. Ya ce, "Ina abin da Amira ta haifa?" Shiru Ummi ta yi, hakan ya sa ya ce, "In kashe wayata?" Kai ta girgiza ta ce, "Sadiq, wallahi ta rasu. Ban san me Najib ya mata ba da tana da tsohon ciki. Yarinya an haife ta ba a daidai ba, a kuma washe garin ranar ta rasu." Shiru Sadiq ya inda ta magana ya tabbata gaskiya ta faɗa. Kai ya ɗaga, tana neman yin magana ya kashe wayar. A firgice ta ce, "Sadiq, Sadiq." Wayar ta cilla kan gado a fusace ta fito daga ɗakin. Lalle ko Rashida ita dole ta kira, don gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi. Najib ne ya fito daga ɓangaren sa hannunsa ɗauke da waya yana daddannawa. Idan ta tambar za ta ƙara kallon sa, tabbas shi ne. Cikin rawar murya ta ce, "Najib." Kallon ta ya ce, "Ummi, kin tashi?" Idan ta rintse da ƙarfi tare da komawa cikin ɗakin, ranta ya yi matuƙar gun ɓaci. A fusace ta ɗauko ɗin da ke kan gado ta maka shi a ƙasa iya ƙarfinta. Tun da suka shigo garin ta kai ake ta ihu ana zuwa gunsu, haka Sani Magaji ya ƙara gun gaisuwa abokin nasa. Shi da Manir da Mahmud, wato 'ya'yansa maza, wanda suka sha shadda da hula. Gaisuwa suka ɗan zauna a cikin mutane yana amsa gaisuwar da mutane ke masa. Tsohon ne matso yana gaishe shi yana dogara sandarsa. Ganin sai sa Sani mika mai hannu cikin girmama shi ya ce, "Ina wuni, baba?" Zama yana ɗan lalaba gun da yake ya ce, "Ikon Allah, kasaran da ɗan kai zo garin rana aka yi rasuwar da daddare." Cikin mamaki Sani ya kalli Manar da Mahmud, wanda su ma kallon mamaki suka wa tsohon. Shi kan ba gani yake ba, hakan yasa ya ce, "Tare kake da shi?" Sani ya ce, "Baba, ko dai ka manta ne, amma rabansu da garin na ai sun daɗe sosai." Baba cikin ɗan mamaki ya ce, "A'a fa Sani, yaron nan tabbas ya zo, ya ce min ɗan gidan Zuwaira, wato ɗanka." Gaba ɗaya Sani ya kasa gane me yake nufi, ya ƙara kallon Manir wanda ya ce, "Daddy, ka san ba ni ba ne." Ya kalli Mahmud wanda ya ce, "Ni ina aiki, ina zan samu lokacin zuwa?" Baba cikin fitina ta tsofi ya ce, "A'a, wallahi far gaske nake. Yaron nan yana tambaya ta abin da ya faru shekarun baya." Mamaki ne ya kama Sani ya kalli tsohon cikin mamakin kalamansa. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 27. Ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like, comment, ra'ayinku, tambaya cikin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ci gaba da taya mu sharing a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.